Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin Ido. Babi na 67.
Abokan nishaɗi, kar ku manta da ajiye mana comments, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe, domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu.
Saboda shi kansa kisses ɗin da ya karɓa masu zafi ne. Komai ya yi shi ne cikin gushewar hankali, tamkar kuma mayunwacin zakin da ya jima bai samu abinci ba. Maimun, ya sake faɗa muryarsa ta yi wani mugun laushi. Kamar yadda jikinsa da zuciyarsa suka yi tuɓus. Jin bata amsa masa ba sai ya yi ƙoƙarin birkito ta jikinsa. Wani marayan ihu ta saki wanda ya sanya shi ankara da irin ɓarnar da ya yi. Cikin hanzari ya ƙarasa yaye ragowar bargon da ke jikinsu. Sai ta ƙanƙame jikinta guri ɗaya saboda babu komai a jikin nata. Da hanzari ya sauya mata guri bayan ya ɗora ta saman filo. Yana duban yadda gurin ya yi staining sosai da jini. Subhanallah, ya salam, ya faɗa yana dafa kansa. Ya aka yi ya manta da ƙananan shekarunta ya mata irin wannan shigar? Sai ya maida dubansa gare ta. Yana jin tausayinta da tare da wara mahaukaciyar soyayyar tana ratsa shi. Idanuwanta na kulle amma kuma ruwan hawaye har yanzu suke zubarwa. Fuskarta ta ɗan tasa, idanuwanta sun kumbura. Hakanan ta yi jajir da ita, abinka da farar fata. I'm sorry, I'm really sorry, ki yafe min. Saukar kalamansa ga zuciyarta tamkar wani yayyafin ruwa ya yi mata. Kunya da nauyinsa da kuma ciwon da take ji ya hana ta buɗe idanuwanta ko ta nuna masa tana jinsa. Wani sashe na zuciyarta na son angizo mata tausayinsa. Haƙuri yake ba ta don ya karɓi haƙƙinsa. Ba fyaɗe ya yi mata ba, matarsa ce halak malak da Musulunci ya mallaka masa, ya kuma ba shi damar zuwa mata duk sanda ya so a kowanne irin yanayi. Shi ne Jafar ɗin da ta sani? Gaba ɗaya ya wani karaya ya yi laushi. Ja'afar stubborn person sannan kuma arrogant wasu lokutan. Ba shi da sauƙi ko kaɗan, ita shaida ce. Ko da daga kan ƙannensa kuwa. Ja'afar ɗin na da wata irin baiwa ta iya magana da kalamai. Shanyayyun idanuwansa ya ɗaga ya kalli agogon da ke bedside bayan wani lokaci. Dare ya fara nisa sosai sai ya janye su a hankali ya maida a kanta. Sannan ya miƙa mata tafin hannunsa ya miƙa mata. Ki min wata alfarma. Ki taso na raka ki ki gyara jikinki. Nan ɗin ya ɓaci da yawa. Ta ji shi sarai amma ba ta san ta inda za ta fara tashi ba. Na farko kunyarsa da take ji ta ninka ta baya sau dubu. Na biyu kuma ciwon da take ji a ƙasanta da wanda duka jikinta ke mata ta tabbatar ba zai bar ta ta tashi ɗin ba. Sai ta sa hannu a hankali ta ɗan tura fuskarsa da ya matso da ita dab da tata. Sai a sannan ta ji zafin da ke jikinsa har ya kusa fin nata. Bai ba ta damar sake yin tunani na biyu ba ya shammace ta ya ɗauke ta cak. Rintsa idanuwanta ta yi gam-gam. Saboda motsa tan da ya yi ya fama mata mikin da ke jikinta. Duk da bata ce komai ba, amma ta saki wani wahalallen numfashi. I'm sorry, ya faɗa a hankali. Sannan ya manna ta da ƙirjinsa ya wuce toilet ɗin da ita. Cikin riritawa da kuma kulawa tamkar yana ɗauke da ƙwai. Ruwa mai ɗumi ya haɗa mata cikin bathtub, ba ta da wani ƙarfin hana sa gasa ta. Don haka ba wani gardama ko yunƙurin hanawar. Duk da cewa Maimunatu ta fi ta jigata nesa ba kusa ba. Son Shahida a sannan daga shi har ita farin shiga ne, wasu abubuwan sai a hankali. Amma Maimunatu fa, a matsayin ƙwararre ya je mata, bai san cewa cuta ya tara wa gangar jikinsa ba. Sai yanzu, ya kuma juye mata duka a jikinta. Ashe duk tsawon shekarun yana da buƙatuwa, amma damuwar da ya sanya cikin ranshi ya hana hakan tasiri. Ya san cewa bai mata ta sauƙi ba ko kaɗan, don haka bai hana ta kuka ba sai dai kalmar "Sannu, I'm sorry." Har da ta kusa gajiya da jinta daga bakinsa. Sai da ya gama gasa ta sosai sannan ya buɗe wancan ruwan ya tsiyaye tas. Ya haɗa musu na wankan tsarki. Ta ɗan samu ƙwarin jiki kaɗan ta yi da kanta.
Bayan sun gama ya sake haɗa wani dai still da za su yi wankan sabulu. Sai kawai ya shige bathtub ɗin ya ja ta cikin jikinsa. Ɗumin ruwan yana ratsa su shi da ita. Lafewa ta yi sosai cikin ƙirjinsa. Tana jin yadda yake ta sauke ƙananan ajiyar zuciya kamar yaron da ya ci kuka ya ƙoshi. Sai ta lumshe ido kawai tana jin wani sauyi da yake samun duniyarta. Yaye bedsheet ɗin ya yi sanda suka fito, sai ya maida abin rufar a madadinsa. Wata lallausar mini gown ya sanya mata. Ya fidda socks, doguwar socks cikin kayansa ya zura mata. Sannan ya sake saka mata wata zip-up mai dogon hannu. Don ya fuskanci ita ɗin ma zazzaɓi ne sosai a jikinta. Shi kam tirikwata kawai ya zura wa jikinsa ya sake rufe su da bargo. Ya sanya ta cikin jikinsa sosai ya mata rumfa. Numfashinsu da ɗumin zazzaɓin da ke jikunansu suka fara gauraya da juna. Dukkaninsu haka suka kwana da zazzaɓi mai zafi. Har gwara Ja'afar gab da asuba nashi ya sauka sosai. Nata ɗin ne dai babu sauƙi. Don rawar sanyi take yi sosai. Ya sake kunna room heater ya kuma lulluɓe ta da kyau. Amma a banza. Dole ya ɗaga ta ya zare mata duka kayan da ke jikinta. Ya manna ta da fatar shi suka samu good skin contact. Nannauyar ajiyar zuciya ya sauke don sake haɗuwar jikunansu sake kunna shi ya soma yi. Musamman tudun ƙirjinta da ya tokare shi da kyau. Kai ka ce da gayya ta yi hakan. Numfashinsa ya fara canzawa tare da bugun zuciyarsa. Ya lumshe idanuwansa yana jin yacce take sauke numfashi. Bai san a good a wanne ajin zai ajiye ta ba. Yadda ta ƙanƙame filo ɗin da ya tabbatar da idanuwanta biyu ba za ta yarda ta yi hakan ba. Alwala ya shiga ya ɗaura da ruwa mai ɗumi. Abin sallah ya shimfiɗa ya tsaya sosai a kai yana fuskantar Ubangijinsa. Ya masa baiwa a rayuwa har karo biyu. A cikin wannan rintsin rayuwar da mata na gari ke tsada da wahala. Duk kuwa da cewa duniya cike take da tarin mata birjik, amma ta aure wahala take. Sai dai shi ɗin ya keɓance shi da baiwa ta musamman. Sai da ta yi kusan minti 5 da farkawa amma ba ta motsa ba. A hankali take shaƙar tattausan ƙamshin da ke fita daga jikin jaket ɗin nashi, da har yanzu ita ce a jikinta. Ƙamshin da babu abin da yake tuna mata sai daren jiya. Kwanyarta ta dinga tuno kalaman da bakinsa suka dinga furta mata. Sai ta sauke ajiyar zuciya mai nauyi. Ta kasa kunnenta ta ji ko za ta ji motsinsa ta koma sai ta sake lafewa. Jin shiru ya tabbatar mata da baya ɗakin kwata-kwata. Don haka ta miƙe ta zauna sosai tana kallon lokaci. Ƙarfe kusan 11:30 na rana. Tun asuba da ta yi wuf a daddafe ta yi sallarta ta koma ba ta sake farkawa ba sai yanzu. Zaune ta yi tana ƙiyasta yadda za ta miƙe. Ko'ina ciwo yake mata a jikinta. Cinyoyinta kamar an yi ajiyar dutse. Duk da ya ragu ba kamar daren jiya ba. Sai ta yanke shawarar ta sake shiga banɗakin ta haɗa ruwan zafi ta yi wa kanta yadda ya yi mata jiya. Tana zuro ƙafarta ƙafa ta ƙi ba ta haɗin kai. Sai ta narke gaba ɗaya zuciyarta ta karye. Kada dai a ce ya illata ta gaba ɗaya ba za ta sake moruwa ba. Idan haka ya tabbata da wanne ido za ta yi wa mutane bayani? Take ƙwalla ta cika mata idanuwa. Ba daɗewa kuma suka fara bin kuncinta. Daidai lokacin da ya turo ƙofar ya shigo. Fes fararen idanuwansa da suka sake wani haske suka sauka a kanta. Yana sanye da wata jaket kalan baƙi, wando, ya sauke hular a bayansa, sai tattausan baƙin gashinsa da ke sheƙi. Ƙas ta yi da kanta tana jin ina ma bata farka ba. Yayin da murmushi ya suɓuce wa fuskarsa. Cikin zuciyarsa ya furta, yanzun ne ya kamata ki yi tsoro, mai dalili yarinya ba tsoron baya ba na sakarci da shagwaɓa. Takowa ya gaba ɗaya zuwa gabanta, yana ayyana yadda zai dasa zazzafar soyayyarsa a ranta. Tunda ya fahimci ya ribatu da samun empty heart da bata taɓa ɗaukar soyayya mai zafi irin wadda yake buri ba, so yake ta yi masa soyayyar da ba a taɓa masa kwatankwacinta ba. Yana buƙatar ya samu ƙauna da ta ninka wacce Shahida ta yi masa, soyayyar da za ta zama abar kwatance. Ya riga da ya gama sallama mata rayuwarsa. Saboda haka baya jin akwai wani abu da zai masa shamaki a tsakaninsu shi da ita. Good morning, Moon.
Ya faɗa da wata murya da ke cike da shauƙi. Shauƙin da tun da ya tashi har ya fita ya dawo shi ne tab a zuciyarsa. Wani irin memorable night da ba zai taɓa shafewa a rayuwarsa ba muddin yana da rai. "Ina kwana?" Ta faɗa cikin girmamawa. Bai amsa mata ba sai ya duƙa a gabanta. Wata kima da daraja ta samu farat ɗaya a wajensa. Ba ita kaɗai ba, hatta Anna a yanzu yana jin ta fiye da yadda take a wajensa a baya. Bare kuma ita Maimunatun. Hannayensa ya zura ta ƙasan fuskarta sannan a hankali in a low sound ya ce, "Kwanana yana gurinki. Get up there." Fuskarta a narke ta taɓa baki irin na mutumin da ke shirin sakin kuka. Sannan ta langaɓar da kanta gefe guda. Bai fahimci tana son ce masa ba za ta iya ba, amma baki ya gaza faɗa. Sai kawai ya miƙe a hankali ya sa hannu kamar daren jiyan dai. A tausashe ya ɗauke ta ya nufi toilet ɗin da ita. Manyan towel guda biyu ta yi amfani da su, ɗaya ta yi ɗaurin ƙirji da shi, ɗayan ta lulluɓe kanta ruf. Ba ka ganin komai sai kwantacciyar sumar gaban kanta mai salƙi. Yana tsaye gaban mirror yana kurɓar kofi ɗin da ya haɗo a hankali. Ya buɗe idanuwansa a kan fuskarta. Sosai ya ga fuskartan ita ma ta yi fresh, farinta kamar ya ƙaru, ya kuma surkuwa da ja-ja-ja. Tsigar jikinsa ta zuba gaba ɗaya. Ya haɗiye sauran ruwan kofi da ya kurɓa, sai ya ɗora kwaf ɗin saman mirror ɗin. Ya nufo inda take a tsaye daga gefen ƙofar toilet ɗin. Idanuwanta a kansa kamar yadda nashi yake a kanta. Wani abu mai ƙarfi ya ji yana fusgarsa zuwa gare ta. Wani abu mai nauyi da tasiri da bai taɓa jinsa a ransa ba. Tsoro ya hana ta motsawa daga inda take. Gani take kamar wani abin zai sake yi mata. Ya karanci tsoronta tsaf. Sai ya saki murmushin gefen baki. Har ya isa dab da ita. A hankali ya sauke zip ɗin jaket ɗin nasa ƙasa. Ya kuma ɓalla botiran gaban shirt ɗinsa mai kauri. Sai ya ƙara matsawa. Ta ƙi gaba kaɗan ya manne ta zuwa cikin ƙirjinsa. A tare suka sako ajiyar zuciya. Yayin da ya ci gaba da sauraron bugun zuciyarta yadda yake gudu pat pat, da alama akwai tsoro a tattare da ita. A hankali ya zura hannayenta ya zagaya da su zuwa bayansa, ta yadda za ta rungume shi sosai. Shi ma haka ɗin ya yi, ya zagaya hannuwansa ta bayanta, abin da ya ƙara musu kusanci sosai. Ta shige sosai cikin rigarsa. Wani irin ɗumi da ƙamshin nan nasa ya sauka a hancinta. Gaban madubi ya tsaida ta sannan ya ja mata kujera ya kuma zare ta daga jikinsa ya ce, "Zauna a nan." A hankali ta zauna tana runtse idanuwanta saboda yadda wajen har yanzu yake mata ciwo. Ya lura da hakan sai ya saki ɓoyayyen murmushi. Wani sashi na zuciyarsa kuma na jin tausayinsa kan ɓarnar da ya yi mata. Man shafawarsa ya ɗauko ya buɗe ya ɗora saman mirror ɗin. Ya lakato ya ɗaga tattausan tafukan hannunta da kallo da suke jajir. Saboda tsaban fari har wani kwanciyar jini suka yi. Ya lakata mata man sannan ya ce, "Bari na taimaka miki." Sai ya koma daga bayanta ya fara shafa mata man. Sosai ya dinga ƙoƙarin controlling kansa bayan ya gama shafa mata, zuwa inda ya san ba za ta iya ba. Sai ya ɗauko hand dryer, already ya iya wannan. Shi ke gyara masu Amna da Amra kai sanda suna raye, har ma Shahida, tunda dukansu suna da yawan suma. Mamarsu ce kawai ba ta kai su ba, don su shi suka yo wajen yawan sumar, don baya sati bai yi gyaran fuska ba, tunda ba kasafai yake rage sumar kansa ba. Tsayuwa ya shi da kansa yana kallon fuska nata ta madubi, bayan ya gama gyara mata gashin. Duka kayanta noƙewa ta yi ta ƙi sakawa. Da ya fita ya ba ta option na ta saka kayan da ta ga sun mata a ɗakin. Har nashi luggage ɗin ya buɗe mata ya ce ta zaɓa. Wata farar shirt nashi ta ɗauko. Tana da ɗan kauri. Sannan ita ma dogon hannu ne da ita. A sake take don ba size ɗinta ba ne, ita ta saka. Ta tsaya tana duban kanta a madubi. Rigar ta yi mata kuma ta yi mata kyau sosai. Sai dai kuma tana kunyar ya ganta da kayan shi a jikinta. Ta lumshe idanu tana shaƙar daddaɗan ƙamshin da ke fita daga jikin tattausar rigar.
Bata gama wannan tunanin ba ya buɗe ƙofar ya sake shigowa ɗauke da ta leda mai kauri. Sai ta buɗe fararen idanuwanta da sauri, kamar wani sakarai ko kuma yau ya fara ganinta. Haka ya saki baki yana kallonta. Bai taɓa ganin kyan rigar ba sai yau da ta sanya ta a jikinta. Kallon kallo suka yi ma juna kafin ta janye kallonta daga kansa. Ya tako a hankali zuwa ciki yana ajiye ledar. Zuciyarsa na son ya ƙarasa gare ta, amma kuma wani sashen yana masa birki, yana kuma gaya masa, dole ka bi ta a hankali, sai ka rage tsoronka da ka dasa mata tukunna. A yanzu a tsorace take da kai, dole ka ɗan nisance ta kaɗan. Da wannan shawarar ya samu waje ya zauna, ya fidda komai da ke cikin ledar. Breakfast ne da ƙamshinsa ya cika ɗakin. Da alama waɗanda suka tsara shi sun san sirrin girki. Oya, zo mu ci abinci. Ya yi maganar da mayen kallon nan nasa. Ƙas ta da kanta, sannan ta fara takowa a hankali. Ya bi ƙafafuwanta da kallo, yadda take tafiyar kawai ya isa ya shaida maka lallai wani abu mai girma ya faru da ita. Suna cikin yin break ɗin wayarsa ta yi ƙara, sai ya duba mai kiran. Jabir ne kamar yadda ya zata. Ɗaga wayar ya yi, amma sai ya sanya ta a hands-free ya ɗora ta saman cinyarsa. Idanuwansa a kan fuskar ta yi masa sallama. Yallaɓai, wai anya kuwa lafiya? Me ka gani? Ya tambaye shi kai tsaye. Jiya na yi ta bugu na baku dinner ɗinku, yau ma da safe haka za mu wuce strolling da Fatima. Za ta ɗan ga gari shi ma shiru. Sai da ya yi sipping coffee ɗinsa sannan ya ce, to sai aka yi yaya? Dariyar da yake ta riƙewa ce ta so fitowa ya sake danne ta. A'a, wai kada ka mace ma mutane a ɗaki ne shi ya sa nake cigiyar ka. Kuma jiya da dare na ji ɗakin kamar ba lafiyar ba. Har zan kawo ɗauki Fatima ta hana ni. Tsaki ya ja yana saurin kashe wayar daga hands-free ɗin da ya saka ta ya kara ta a kunnensa. Amma Ƙur'ani cewa idan ba ku samu kowa cikin gida ba kada ku shige su har sai an muku izini.
Ina masu buƙatar maganin gyaran nono sadida? Ina masu buƙatar maganin gyaran hips? Ina masu buƙatar maganin rage tumbi ko kuma ƙiba? Ina masu buƙatar maganin nankarwa sadida? Ina masu buƙatar ingantaccen maganin sanyi? Ina masu buƙatar maganin gyaran gashi? Ina masu buƙatar turare na ɗaki, na kaya, na jiki? Ina masu buƙatar mayuka da sabulai na gyaran jiki wanda ba na bleaching ba, wanda za su fito maka da ainihin kalarka. A ɓangaren maza ma, muna da ingantaccen maganin maza. Ina mazan da basir ko kuma sanyi yake damunsu, har yake ja musu matsala da iyalansu, ba sa samun damar gamsar da iyalansu. Muna da ingantaccen maganin sanyi da na basir. Ina matan da rama ta yi musu yawa suke buƙatar ƙara ƙiba, muna da maganin ƙiba sadida. Ina matan da suke fama da ciwon mara musamman a lokacin al'ada. Ina matan da suke fama da ciwon mara ko da ba lokacin al'ada ba. Ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda kin yi na matsin, kin yi na matsin har kin gaji, da zarar kin sadu da mijinki sai ya ƙara buɗewa. To muna da ingantaccen magani na matsi. Ina matan da suke fama da bushewar gaba, wato rashin ni'ima. Muna da magungunan ni'ima sadidan. Muna da sirri na zaurawa da ‘yan matan da suke buƙatar samun mazajen aure. Ina ‘yan matan da tsautsayi ya faɗa musu ta hanyar yi musu fyaɗe, suke kuma buƙatar su dawo da martabarsu, wato budurcinsu. Muna da magani mai suna sabon budurci. Sannan a ɓangaren mallakoki ma, muna da mallakoki iri daban-daban, kamar su shu'umar mallaka, hatsabibiyar mallaka, mulkin mallaka, hatsabibin ruwa, tsimin lahaula, taƙadiriyar mallaka, mallakar gado, mallakar ƙarin kunama, baƙar mallaka. Muna da magunguna ingantattu wanda ba za su lissafu ba. Idan kin san kina fama da ɗaya daga cikin matsalolin da na lissafo, kar ki ƙasa a gwiwa wajen tuntuɓar kamfanin Mirabi Herbs kayan mata. Sannan muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Sannan magungunanmu ba a samun su a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samun maganina.
Ga mutanen Najeriya za su iya kiran wannan nombar ko su same mu akan WhatsApp 070 68 55 80 96, wato 07068558096, ko kuma 08142800199. Ga mutanen Saudiyya, America, Germany, US da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba, za su iya tuntuɓar wannan nombar 080 61 95 95 92, wato 08061959592.